Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Yammaci Mai Albarka, wanda shiri ne da yake zuwa mana a duk rana irin ta yau, ranar Juma'a, kuma da yamma cikin ikon Allah. Shirin yana zuwa mana da karatun Alƙur'ani ne mai girma domin mu wa'izantu, mu faɗaku dangane da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Kuma wannan shiri shi ne na 30 insha Allahu ta'ala. Amma a yau ‘yan uwa za su ga muna tare da fuskoki waɗanda ba a saba ganin su suna bayyana mun karanta Alƙur'ani mai girma a irin wannan shiri ba. Wannan amfani ne da dama da za mu yi domin mu amfana daga abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanashe su na Alƙur'ani. A hagu gare ni muna tare da Malam Abubakar Sani, wanda aka fi sani da Malam Ustaz. Malam, assalamu alaikum warahmatullah. Sannan muna tare da Malam Mubarak Adam, wanda aka fi sani da Aswadul Arab. Malam, assalamu alaikum warahmatullah. Sannan nan hagu gare ni kusa muna tare da Malam Abdulrahman Abdulra'uf, wanda aka fi sani da Malam Sarki. Malam, assalamu alaikum warahmatullah. Sai ni mai magana, Tahir Shu'aibu, wanda aka sani da ɗan uwa. Al'ummar musulmi, assalamu alaikum. A dama gare ni akwai Malam Abubakar Amin, wanda aka fi sani da Malam Abu Hafsi. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa
Sannan muna tare da Malam Husaini Harun. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An fi sanin malam da Malam Tau'a. To ƴan uwa musulmi, a wannan ƙwarya-ƙwaryen zama za ta ɗan ji ne daga gare su dangane da al'amarin da ya shafi Alƙur'ani kamar yadda muka faɗa. Malam Abubakar.
Allah shiga wata malam Tahir.
Shirin yana tallafa ne ko a ce ƙunshe ne da al'amarin da ya shafi Ƙur'ani zalla. Akan makalla, me za ka iya cewa game da Alƙur'ani kuma a lokaci wanda ya kamata mutane su ji kuma su sani domin ya amfane su a daƙiƙa ɗaya?
Bismillahi wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin. Amma ba'ad, Alƙur'ani mai girma kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da shi ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin da ya kamata mu fahimta dangane da shi shi babu wata shiriya da ta kai shiriya da take cikin Alƙur'ani mai girma, wanda duk wanda ya riƙo da Alƙur'ani mai girma tabbas zai shiryu, wanda ya watsi da Alƙur'ani mai girma tabbas zai halaka kuma ba zai taɓa samun haske ba a rayuwarsa ta duniya ko kuma ta lahira. Wannan shi ne a dunkule. Na'am.
Malam, muna godiya, Allah ya saka da. Malam Abu Hafsi, zan juyo zuwa gare ka. A cikin Alƙur'ani mai girma akwai surori har ƙwara 114 insha Allah. Wace sura ce ta fi ɗaukar hankalinka, kake shiga nishaɗi, ko kuma kake ɗaukan izina, ko kuma take ɗauke da wasu darussa da suke wato fusgan hankalinka a cikin Alƙur'ani mai girma?
Wato wannan sura tsakani da Allah, Suratu Yusuf. Saboda abubuwan da suke cikin wannan sura ta wato na darasi da yawa da suke da alaƙa da rayuwar ɗan adam, da suke da alaƙa da da'awa, da suke da alaƙa da zamantakewa na aure, da suke da alaƙa da abubuwa da yawa da muke gabatarwa a yau. Da haka wannan sura duk lokacin da na zo ina karanta ta, nakan shiga wani irin yanayi, kusan ka iya cewa nakan tuno da abubuwa da yawa da suke da alaƙa da suran, kamar sai na Uthman, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da a hadisin Abu Musa al-Ash'ari ya masa bushara da aljanna bayan ma Abubakar Umar lokacin da ya shigo gonar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abu Musa al-Ash'ari, ka masa bushara, idhan lahu wa bashirhu bil janna ma balwa tusibuhu. Yace masa izini ya shigo gona, sannan ka masa bushara da aljanna tare da kuma jarabawar da za ta same shi a duniya. Saboda wannan wasiya da sanarwa da ya samu daga wurin Annabi, sai ya sa sai ya rungumi wannan sura ta Yusuf, saboda ita ma tana ɗauke da irin wa'innan darussa na jarabawa a rayuwa. Innama ashku bassi wa huzni ila Allah, da kuma kissan Imra'atul Aziz.
Bayan nan kuma ina ɗaukan darasi a wata aya, wato lokacin da Annabi Yusuf Allah Maɗaukakin Sarki ya kai shi ƙololuwar nasara a rayuwar shi, inda Allah ya ba mu labarin wa rafa'a abawaihi alal arsh wa kharru lahu sujjada, har zuwa inda yake addu'a fatiras samawati wal ard anta waliyyi fid dunya tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Wannan gabar ta wa alhiqni bis salihin gaba ce da nake tsayawa sosai na yi la'akari da ita a cikin Alƙur'ani mai girma. So da duk wasu jinsin bayin Allah na ƙware zaka ji Allah yana maida su zuwa ga wannan kalma salihina a cikin Alƙur'ani. Wannan shi
Insha Allah ta'ala akramakallah za mu juyo domin ƙariken bayani dangane da wannan wato sura ko kuma aya da ka ɗauko insha Allah. Idan na ƙara waigawa zuwa ga haguna, sai Malam Mubarak Adam, akramakallah, kun karanta Alƙur'ani mai girma. Akwai ayoyi bayan surori da ke ƙunshe a cikin Alƙur'ani. Wata aya ce take maka daɗi na saurare a cikin Alƙur'ani mai girma in kana karantawa da kuma in wani yana karantawa, sabida abin da take ƙunshe da shi a ciki na ma'ana ko kuma saƙo daga Allah Maɗaukaki?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kamar yadda ka tambaya, akwai ayoyi masu yawa wanda suna da irin wannan siffa da ka ambata. Amma guda ɗaya da zan yi ishara zuwa gare ta ita ce aya ta Surat Ali Imran, wanda Ubangiji Allah Ta'ala yake bayyana ma al'umma cewa wato za su iya samun canzawa a rayuwarsu. Inda Allah Ta'ala yake cewa wancan aya rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allah yake cewa rabbana la tuzigh qulubana, ya Ubangiji kada ka karkatar da zukatanmu ba'da idh hadaytana, bayan da ka riga da ka shiryar da mu. Ka kenan ayar kamar tana nuna mana kar ka ga kana aikata aikin kirki, kar ka ga kana nagarta, akwai yiwuwar a rayuwa ka canza ka koma kana yin wani abin da zai kai ka ga wuta. Hadisai mabambanta sun ishara zuwa ga hakan. Manzon tsira amincin Allah su tabbata a gare shi shi ma ya ishara zuwa ga hakan. Hatta na Aisha amincin Allah su fara tabbata a gare ta ta bayyana irin hakan, take cewa mafi girman addu'an da manzon tsira amincin Allah su tabbata a gare shi ke yi shine ya masarrafin zuciya, ka tabbatar da zuciyata akan addinin ka ko akan abin da kake so ka yarda da shi. Hakin in dai manzon tsira amincin Allah su tabbata a gare shi da kansa, wanda shi ya sani an gafarta masa, an masa rahama duniya da lahira, ya iya irin wannan roƙon kuma ya dage akan ta, ina gani da kai waɗanda mun san muna cikin zunubi, mun sani ko ba mu sani ba. Sannan kuma na iya tunawa da wancan magana ta Imam Tahawi da ke cewa al-ibratu bil khawatim was-sa'idu man sa'ida bi qada'i Allah wash-shaqi man shaqiya bi qada'i Allah. Al-ibra bil khawatim, wato abin da ake la'akari a rayuwar mutum lokaci shi da me ya cika, menene karkensa, me yake aikatawa. Wannan shi ne zai justifying yanayinsa, zai kasance ɗan aljanna ne ko zai kasance ɗan wuta. Da haka da wannan nake ma kaina tunashi da sauran al'umma ɗaukaci baki ɗaya shi ne a koda yaushe mu dinga ƙoƙari muna dagewa wurin roƙon Allah Ta'ala ya shiryatar da mu, ya tabbatar da mu akan abin da yake so ya yarda da shi, saboda ba mu sanya ƙarshen mu zai ƙara shi ba. Wannan shi ne ta tafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam mun gode, Allah ya saka da alheri. Dama idan aka wato biyo ta hagu ne sai a dawo dama, daga dama sai a koma hagu. Malam, tambaya ta juyo zuwa gare ka dangane da Alƙur'ani mai girma. Ayoyi sun karkasu gida-gida, wasu za ka ga suna ba da labarai, wasu kuma hukunci suke zuwa da shi. A ciki za ka ga waɗannan suna magana game da fiƙihu ko kuma aƙida ko al'amarin da ya shafi haka. To ba wannan zan yi tambaya zuwa gare shi ba kai tsaye. Yayin da kuka zo kuna haddan Alƙur'ani mai girma, wani irin ƙalubale ne akramakallahu za ka iya tunawa da shi wanda za ka wato yi wa ‘yan baya nasiha da kuma jawo hankali gami da ba su wato kamar mafaka za a ce, tunda ku kun shallake gurin a wayi gari su sun tsira ba sai sun samu kansu a irin wannan yanayi ba? Na'am.
Gaskiya to zan iya cewa ƙalubale guda ɗaya ne muka samu.
Wanda a wannan lokacin gaskiyar magana samu yayi ƙaranci a hannunmu. Don haka akwai lokacin da za ka zo kai karatun Alƙur'ani ba ma ka da torch da za ka haska. Sai ka ɗauka jikinka ka bar inda kake ka je inda za ka samu haske ka haska. To in dai zan dage a irin wannan lokacin zan yi karatu kuma in je in nemi gurin da zan karanta Alƙur'ani, to ai yanzu mun samu sauƙin abubuwa. Siya ma yanzu idan ka lura cewa lallai unguwar tamu, tunda yanzu muna magana akan unguwar tamu ta cika da fitilu mai yawa. Za ka iya ganin wani unguwar ko in ce wani layin akwai fitilu masu ɗimbin yawa kusan guda biyar. To inda mu muka samu wannan dama, zan iya cewa a shafi guda huɗu da muke kawo a duk sati, to ba huɗu za mu kawo ba, za mu kawo wanda suka fi su yawa ne. Duk da a wannan lokacin gaskiyar magana ba mu da lokaci, ba mu da lokaci. Asuba ne muke samu mai kamar shafi biyu mu haddace shi, sai mu tafi boko. Daga wannan boko idan muka dawo, za mu dawo ne wurin ƙarfe 2. Idan muka dawo 2 a wannan ɗan azahar ɗin sai mu yi ƙoƙari mu karanta Alƙur'ani mai girma. Daga wannan lokacin za mu kuma mu wuce Islamiyya ne. To daga Islamiyya ba mu da wani lokaci. Kuma da daddare muna da wato akwai wani aji da ake ƙara yi mana, sai bayan isha muke kuma ƙara samun wani lokaci. Na haka samari da suke yin karatun Alƙur'ani ko kuma suke sha'awar karanta Alƙur'ani a irin wannan lokacin, shawarar da zan ba su shine lokaci bai ƙure musu ba, suna da lokaci. Sannan kuma kayan wato alat na karatuttukan gaskiya yanzu ya yawaita a hannun mutane Fiye da da gaskiya.
fiye da da.
Wannan shine insha Allah.
To malam, muna godiya, amma kafin mu je da nisa, akramakallahu, aya ɗaya ko biyu daga cikin Alƙur'ani mai girma za mu so mu ji ta daga gare ka insha Allah.
In karanta?
Tartilan, na'am, insha Allah.
Kawai in karanta sarmadan ko
Kamar yadda Allah ya umarni.
Man lam yataganna bil Qur'an kenan. Na'am, insha Allah. To. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
Assalamu alaikum, muna godiya, Allah ya saka da To ƴan uwa musulmi, idan abubuwa suka kai irin wannan matakin, dole za mu dawo zuwa ga waɗansu waɗanda za su ba mu waɗansu jawabai.
Allahu akbar.
Magana na gaba da zan tambaye shi kuma ya ba mu amsa cikin ikon Allah ba kowa ba ne Malam Abdulrahman Abdurrauf Malam Sarki. Malam, assalamu alaikum marratan ukhra.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na game da ayoyin Qur'ani har yau da kuma surori na Alƙur'ani. Wacce za ka iya kawo mana kuma ka fassara mana domin masu saurare su ji, ƙila ba su sani ba, ko kuma in sun sani su ƙara sani cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar shi.
Alhamdulillah rabbil alamin. Inda malam ya ce cikin ayoyi surori, bari mu karanta suratul idza ja'a nasrullahi wal fath, suratul fath kenan. La, an-nasr.
Na'am.
Allah ta'ala yake cewa: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Wannan sura Allah ta'ala ya faɗa cikin takaitattun ayoyi cewa lallai sunan Allah mai rahama mai jin kai, idza jaa nasrullahi wal fath, tabbas idan aka samu nasara da buɗin Allah sun zo, wa ra'aitan nasa, aka waye gari kaga mutane da khuluna fi dinillah, suna masu shiga cikin addinin Allah afwajan, tawaga tawaga, tawaga tawaga, batch by batch. Aka ce to shikenan, fasabbih, shikenan sai kai zikiri ka gode wa Ubangijinka, fasabbih bihamdi rabbik, kai zikiri sannan ka gode wa Ubangijinka, wastaghfirhu, ka nemi gafararsa, innahu kana tawwaba, lalle Allah mai karɓan tuba ne. Malaman tafsiri suka bayyana wata rana an zo an zauna, ina tunanin a majalisar ɗaya daga cikin khalifofi, Umar, ake tattauna cewa kai akramakallah, me ka fahimta da wannan aya ko kuma wannan sura, wannan sahabi ya ce kaza, wannan sahabi ya ce kaza, wannan sahabi ya ce kaza. A daidai wannan lokaci akwai ɗaya daga cikin ƙananu ko kuma in ce matasan sahabbai, ina tunanin Abdullahi bin Mas'ud ne, Abdullahi ɗan Abbas, sai ya ce ai ko shi ko ya san wata fassara da yana tunanin ita ce ta fi zama daidai dangane da wannan aya. Sai aka wannan sura, sai aka ba shi dama ya ce a abin da take nufi a taƙaice kawai shine lallai fa annabi ya riga ya gama haɗa kayan shi, lallai ajali ya riga ya kusa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusa bar duniya. Dangane da wannan sura kenan, wal musta'an.
Malam, muna godiya, Allah ya saka. Alama malam yana ƙaunar wannan sura, kuma ga shi yadda ya dunkula mana waɗansu muhimman al'amura game da ita. To a yanzu ba wasu irin tambayoyi ne nake so na yi, kuma ita tambayan, ko a ce su tambayoyin, ba nuni zan yi domin na samu ansa ba. Za ta zama kamar volunteer ne, mutum ne zai zaɓi ya ba da amsa. Idan akwai ɗoriya akan abin da ɗaya daga cikin mu yake ganin zai ƙara, sai ya ƙara. Allah Maɗaukakin sarki bayan Allah ya yi magana a cikin Alƙur'ani mai girma da waɗansu mutane daban-daban, da annabawa, sahabbai, da kuma mutane gama gari waɗanda ba. To abin da nake so shine al'amarin da ya shafi sahabbai. Yau ana samun waɗansu mutane da suke ganin sahabbai ba a bakin komai suke ba. Har ma suke ganin maganganun da suke faɗa sahabbai game da addini ba a bakin komai yake ba. Su kawai abin da suke so a su ji shine Allah ya ce, amma sun manta cewa waɗannan sahabban su ne suka ɗauko maganar Allah tun wancan lokacin suka isar wa waɗanda suka zo kafin su. A cikin mu ina son a samu wanda zai mana taƙaitaccen bayani na abin da Ubangiji Ta'ala ya faɗa game da waɗannan sahabban, sabida waɗanda suke da irin wannan fahimtar da ma waɗanda ake so a ruɗe su akan wannan fahimtar su ji kuma su sani, a kai ga sun fahimci abin da ya kamata su fahimta game da sahabbai. Na'am. Na'am.
Bari in fara ɗan taɓawa.
Alhamdulillah.
Na ga bakin mutane yana
To, Malam Sarki kuma ko za a yi ƙuri'a ne?
Yawwa. Na.
Ya ce zai ɗan fara taɓawa ne.
Okay, ai, madalla. Alhamdulillah.
Wato wa'innan sahabbai da girman darajansu, ga duk wanda ya karanta Alƙur'ani mai girma daga farko zuwa ƙarshensa zai fahimci martaban wa'innan sahabbai.
Na'am.
Sannan idan ya ce zai dinga ƙididdige daraja na wa'innan sahabbai a ayoyin da suka zo a cikin Alƙur'ani, ba lallai ya ƙare ba a ɗan lokacin da yake da shi. Dan ka kalla Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma, ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Muhammadun Rasulullah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta suwaye wa'innan sahabban. Walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud. Sai Allah ya gaya maka cewa wa'innan misalai siffanta sahabbai da aka yi, aka ce maka ruhama'u bainahum, suna jin kan junansu, sannan masu taushi ne ga ƴan uwansu, wato masu kaushi ne ga wa'inda ba musulmi ba.
Duk wa'innan siffofin kirki da aka faɗa sai aka gaya maka saboda ƙimarsu ba a Ƙur'ani aka fara wannan zancen ba. Zalika mathaluhum fit taura, wannan misalin su ne a cikin at-taura, littafin Annabi Musa. Wa mathaluhum fil injil, misalin su kenan a ina? A littafin Annabi Isa, Injila da aka zo da ita ta tumfaya saƙon littafin at-taura. Wannan ya ishe ka ka fahimci darajar wa'innan sahabbai da suke kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa da Allah madaukakin sarki yayi inna Allah ashtara minal mu'minina amwalahum anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Suwaye muminan farko da Allah yake wannan magana da su? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah da ya ce wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar, da suwa Allah yake magana? Da sahabbai. Wasu daga cikin mutane suka ce a aka kalli ayar ai cewa akai inal muhajirina wal ansar, ha wannan min din tab'idiyya ce. A'a, wannan min ta zo ne da bayanin jins, saboda ta yi bayanin jinsin su da su ake yi, saboda min ta zo a cikin Alqur'ani da aƙalla ma'anoni sama da guda 12. To sai su ɗauko ta sai su bata ma'anar min ɗaya tab'idiyya. Bayan nan idan ka kalli ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma da khitabi da Allah Maɗaukakin sarki yake yi da cewa ya ayyuhal ladina amanu, wa'innan mutane su ne alladhina amanu a karan farko, kafin wannan khitabi ya faɗo kanka, ya faɗo kanki, ya faɗo kanmu baki ɗaya. Wannan kaɗai ya isa mu fahimci jama'a wato daraja na wa'innan sahabbai a cikin Alƙur'ani mai girma. Shi yasa ɗaya daga cikin wato malamai yayi wata kasida wanda yana raddi zuwa ga wa'innan da suke zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa a farkonta hatta mata abaratul aini tanhadiru wal qalbu min za'farati shauqi yasta'siru an-nafsu ta'iratun wal ainu sahiratun kayfa ar-ruqadu liman ya'taduhu as-saharu ya ayyuha an-nasu inni nasihun lakum kunu ala hadarin qad yanfa'u al-hadaru ma lirrawafid asbahat bayna azhurikum tasiru aminatan yanzu biha al-mataru tu'dhi wa tashtumu ashaban nabiyyi wa hum kanu alladhi bihim yustanzalu al-mataru muhajiruna lahum fadlun bihijratihim wa akharuna hum awaw wa hum nasaru kayfa al-qararu ala man qad tanaqasahum zulman wa laysa lahum fi an-nasi muntasir. Hayya kai Sayyidina Ali alaihi salatu wassalam shi da kan sha faɗi daraja na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abubakar da Umar. Karin cika mu da maganganu, akwai ƴan uwa za su yi magana, zan dakata a nan. Wannan ta ɗan ba mu ishara kaɗan zuwa ga darajar wa'innan sahabbai a cikin Alƙur'ani mai girma.
Masha Allah, malam muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Masha Allah alaikum.
Kuma wato ina ga za mu bijiro da wata tambayar domin a amsa mana. Na ga lokaci yana hararan mu, amma ɗoriya akan abin da malam ya faɗa, su ne fa waɗanda Ubangiji ta'ala ya ce minal mu'minina rijalun
Masha
Mm.
sadaqu ma ahadullah alaihi.
Mm.
Kai da kake magana akan sahabbai mummuna a duniya fa tsakaninka da mutane ma kai alƙawari ka saba.
Mm.
Amma su gashi Ubangiji ta'ala yake cewa akwai daga cikinsu wasu gwarazan mazaje da suka gasgata alƙawarin da suka yi tsakaninsu da Allah. Faminhum man qada nahbahu, daga cikinsu akwai wanda burinsu ya cika game da alƙawarin da suka yi wa Allah Maɗaukakin sarki.
Mm.
Wa minhum man yantazir, akwai waɗanda suka suna nan a wannan lokaci suna jira lokaci yayi su cika alƙawarin da suka yi wa Allah Maɗaukakin sarki. Wa ma baddalu tabdila, kuma ba su canza.
Mm. Allahu akbar.
Har Allah Maɗaukakin sarki a wata aya yake cewa yana daga cikin mutanen kirki da za su zo a baya su ne waɗanda za su rinƙa cewa walladina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
يقولون ربنا
Mm.
Ba daidai ba ne a same ka bawan Allah kana ganin beki da ganin dama akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A aka makalla ina da tambaya ko kuma na juyo nan sashin ne
Allah shiga wata wani. Ana shiga.
domin koma. Me ke birge ka game da Alƙur'ani?
Mm. Allah.
Wato abubuwan da suke burge ni dangane da Alƙur'ani mai girma abubuwa ne da yawa.
Na'am.
Abu na farko, Alƙur'ani mai girma akwai daɗin saurare tsakani da Allah.
Mm.
Musamman idan wato karatun ya fito a wurin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi mizmar, Wato garɗi da daɗi na sauti na ɗanɗano na Alƙur'ani mai girma.
Allahu akbar.
Kuma duk lokacin da nake sauraron Alƙur'ani, tsakani da Allah, duk abin da nake yi nakan dakatar ne. Musamman ko wanda yake karatun Alƙur'ani nan, kamar yadda na faɗa, Allah Maɗaukakin Sarki ya hore masa garɗi da daɗi na murya. Wannan kenan. Sai abu na biyu, ayoyi da ake karantawa na Alƙur'ani wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu sani dangane da sanin ko kuma in ce fahimtar wasu daga cikin ɓangarori na ma'anoninsu. Idan ana karantawa ina fahimta, wannan abun yana burge ni. Me yasa? Saboda zan ga ana karanta ayoyin ne kamar da ni ake. Zan ji kawai kamar da yare na ake, ma damar na fahimci wannan ayoyin da ake ainihin wato karanta.
Allahu akbar.
To wannan wasu ɓangarori, ko in ce ɗaya ne ko kuma in ce wani ɓangare daga cikin abubuwan da suke burge ni dangane da Alƙur'ani.
Alhamdulillah. Malam, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma wannan tambaya ina ga za ta zaga ne gaba ɗaya waɗanda suke zaune a wannan guri domin al'ummar musulmi su ji daga gare ka. Daga bisani ƙila dama ta iya bayuwa mu dawo mu ji misalai na daga waɗansu abubuwa. To ina ga Malam Sarki.
Ba zan maimaita ba, sai dai zan ɗaura daga inda Malam Abubakar Ustaz ya tsaya. Gaskiya dangane da Alƙur'ani mai girma akwai abin ban mamaki tsakanin da Allah. Bari in taƙaita kaina zuwa ga ayoyi waɗanda suke batu da magana dangane da abin da ya shafi mu'amala da kuma gudanarwa da rayuwa irin ta yau da gobe. Daga cikin Alƙur'ani akwai wata aya wacce daga cikin abin da na fahimta a cikinta shine kada ka riƙa yanke wa ‘yan adam hukunci kai tsaye, ka yanke shi irin har ƙarshe ɗin nan a bisa abin da ka ji daga bakin su. Ta iya yiwuwa akwai wani abin da ya ɓoye daga gare ka, ko kuma ta iya yiwuwa a lokacin da za a faɗa abin da za a faɗa wani dalili ne ya sa za a faɗe shi, amma abin da ke ciki ya saɓa. Yanzu misali, a cikin Alƙur'ani mai girma dangane da abin da ya shafi Annabi Ibrahim, lokacin da ya zo yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi arini kayfa tuhyil mauta. Shi ne faɗa ce, ya Ubangiji Allah, ka nuna min yadda kake raya matattu. Sai Allah ya ce mai, yanzu misali masalan mu ɗauka a gama gari, ai dan gama gari ya ji wannan zai ce a har yanzu wani bai riga ya nuna a imani ba kenan. To me abin da Allah ya ce? Sai Allah cewa Awalam tu'min, au har yanzu baka yi imani ba?
Awalan.
Kana Ibrahim ya ce bala ya Allah, na yi imani, na gamsu, na yarda, sai dai liyatma inna qalbi, dan zuciyata ta ƙara samun gamsuwa, ƙara samun natsuwa. Akwai ayoyi mabambanta cikin Alƙur'ani mai girma waɗanda suke ladabtar da mu dangane da abubuwan da za mu faɗa da harsunan mu, da kuma cewa bayan abin da harshe ke faɗa akwai abin da kai kunnen da ya saurare baka san shi ba, shine abin da ya ɓoye a cikin zuciya. Waɗannan sai mu riƙa fawwala su zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kamar yadda dai muka sani, ita rayuwar musulmi diwani ko kuma in ce matattara mafi girma da ta fi tattara mai ɗabi'u da gudanarwa da usulubi da kyautuwar rayuwa mai kyau, mazari na farko shine Alƙur'ani mai girma. Idan mutum ya koye shi, ya fahimce shi, sannan ya aiki da shi, to lallai fa duk wanda ya zauna da shi zai ce Allah ya maimaita mana saboda zama ya daɗi. Assalamu alaikum.
Muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi. Malam Husaini, Malam Tau'am.
Na'am, insha Allah.
Ayoyi ko a ce Qur'ani a lokaci, me fi burge ka ko me ke burge ka game da Alƙur'ani?
To gaskiya abubuwa da yawa suna burge ni. Sai dai abu mafi girma da zan kawo shine balaghiyat na Qur'ani da kuma lughat. Gaskiya suna burge ni.
Eh, ka san wannan kalmomin wasu za su nemi kaɗan abin nan.
Wato salon zance na cikin Alƙur'ani mai girma shine ke burge ni, da kuma waɗansu lafuzza da ake amfani da shi a cikin Qur'ani suna matuƙar ƙayatar da ni.
Na'am. Na'am.
Me yasa? Saboda zai iya yiwuwa ka ji amfani da wannan ayar a wannan gurin, ko in ce wannan kalmar a wannan gurin, kuma ba za ka ƙara amfani da ita a wani gurin, amma kuma ma'anar nan ba ita take ɗaukan wancan ba.
Allahu akbar.
Kamar misali inda ake cewa bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar.
Na'am.
Allahu akbar.
A nan gurin sa'a ɗin duka akwai bambanci. Wannan sa'a ta lokaci, wancan kuma sa'a ta kiyama.
Allahu akbar.
Kaga irin wa'innan abubuwan gaskiya suna ƙayatar da ni a cikin Alƙur'ani kuma suna da ɗimbin yawa. Ko fa qis ala hadha ta.
Za mu ƙara iya dawowa domin jin waɗansu insha Allah.
Insha Allah,
A to a ɓangare na hagu. Malam Mubarak, game da Alƙur'ani, me fi burge ka ko me ke burge ka ko me ke wato jan hankalinka da ke ƙayatarwa game da Ƙur'ani?
Okay. Da farko dai, wato ‘yan uwa sun faɗi wasu abubuwan da dole na ce ni ma suna burge ni, to ka ɗaura a kan nasu sai ka haɗa da nawa, to duka suna burge ni.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Kenan ba za mu ji komai da gare ka ba, an wakilce ka.
A'a, zan ƙara wani.
To alhamdulillah.
Bari na ƙara wani.
Na'am.
Wato mafi girman abin da zan iya ƙarawa shi ne in zo in ga na karanta Alƙur'ani na ji zuciyata ta iya raurawa akan wannan aya.
Allahu
Tsakani da Allah sai na ji kamar wato wani yanayi nake fita na daban. Saboda in na san ‘yan uwa suna shiga irin yanayi, kuma hakan yana faruwa ne yayin da ka iya ƙoƙarin fahimtar ma'anar abu, kuma sai ka ga ta ma wani irin nasa ta musamman wanda sai ka ji kai in ba maganar Allah ba, wani irin magana ne wannan za ka zo kawai daga karanta shi ka ji kamar yanayin ka ɗaukaci baki ɗaya ya canza. Tsakani ga Allah sai maganar Allah Maɗaukakin sarki. Akwai kuma wasu wuraren da za ka ji kana karanta wasu ka ji kamar ah Allah fa da kai yake, baka gane ba.
Haka yake.
Wato
Wato sai ka ji anya anya ba ni ne wannan.
sai ka ji kamar kai aka keɓance da ambato ana cewa kai misali ce kai Mubarak kaza.
Haka yake.
To yanayin wata rana za ka iya tsayawa sai a ɗan yi tunani ɗan mintoci sai a ci gaba. In Allah ta'ala ya datar da mu kuma sai a dawo ana ƙoƙarin in kuskure ne a ƙoƙarin wane hanyoyi za a bi domin a gyara.
Na'am.
In kuma wani abu ne da ake kwaɗaitarwa mu dage a kai, sai a ƙoƙari a ga wani yanayi za a bi domin dagewa da abin. Wannan shi ne a taƙaice.
Malam, muna godiya kuma Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kuma tsakanin da Allah abin da malam ya faɗa haka yake. Ƙila mutum yana yin laifi a ɓoye sai ya ji wata aya tana yin bayani akan wannan abun kuma irin yadda yake yi. In yana da tsoron Allah sai ya gyara, wanda hakan ake sa rai. Akramakallah, a taƙaice me ke burge ka kuma yake wato ƙara ƙayatar da kai game da Alƙur'ani? Al'ummar musulmi suna so su ji insha Allahu ta'ala.
Wato kamar yadda Malam Mubarak ya ambata cewa a haɗa da na al'umma duk da suka ambata, sai kuma da ɗan abin da zan ƙara.
Na'am. Na'am.
Wato idan ka kalli Alƙur'ani mai girma da salon da Ubangiji ya saukar da shi tun gabanin ai hijira, saboda Ƙur'ani muna da Ƙur'anin Makki da Madani. Kowanne cikin wa'innan Ƙur'ani akwai saƙo na musamman da salo na musamman da Allah ya saukar da shi. A garin Makka an haɗu da kangararru gwanaye wurin fasaha. A garin Makka Madina an haɗu da munafukai, sannan an haɗu da Kiristoci da Yahudawa. Don haka wannan sai ya sa akwai wato bambanci na saƙon. Gaskiya cikin abin da nake ƙara ji yana burge ni da Ƙur'ani, akwai wasu abubuwa da Ƙur'ani yake ɓanta da shi, ciki akwai fasahar zance, shigen abin da Malam Usaini ya ambata. To da Ƙur'ani ya zo da wasu abubuwa da Larabawa ba su san shi ba. Misali ɗaya, husnul takhallus. Lokacin da wato kake magana, ya za a yi daga wannan zancen ka wuce zuwa ga zance na biyu ba tare da mai sauraron ka ya fahimci cewa ka fizge wannan maganan ka kawo mai wata ba. A hankali daga wannan zancen Allah Maɗaukakin sarki zai kai ka a hankali a hankali, sai daga za ka ga an fa koma wani saƙo ne fa.
An koma wata magana. Na'am.
To wannan abu ne mai kyau. Sannan abu na biyu, fasul khitab. Wannan fasul khitab ɗin Larabawa ba su san shi ba gabanin zuwan wato gabanin Alƙur'ani mai girma. Shine za mu ji Allah Maɗaukakin sarki yana cin magana sai ka ji ya ce haza wa inna lit-taghina, ma'ana an gama wancan zancen, to ci wannan saƙon. Zalika, an gama wancan zancen. Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. To akwai irin wa'innan da husnul iltifat da kuma wato salo da Allah Maɗaukakin sarki yake bi na maimaita wasu abubuwa saboda wato dawo da hankalin mai sauraro, ko dai ta fa'idan a ƙarfafa mai zance, ko ta wata fa'ida na musamman wanda duk Alƙur'ani ya keɓanta da wannan. Ko shakka babu wa'innan abun burgewa ne da suke ƙarƙashin Alƙur'ani mai girma. Daga ƙarshe muna roƙon Allah ya albarkace mu da albarkar Alƙur'ani mai girma.
Amin ya Allah.
Wannan shi ne a taƙaice.
A Malam Abubakar, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wato ‘yan uwa, akwai tambayoyi da abin da nake so na ji ƙarin bayani daga gare su wanda mutane ma za su so su ji irin waɗannan. To amma lokaci yana ta hararan mu, kuma ina ga dole za mu ja linzamin shirin a nan. Idan dama ta ƙara samuwa irin wannan, ina fata a fi mu musulmi a duk za mu bayyana a irin wannan yanayi.
Domin amfanar da waɗanda suke sauraron mu ko kuma amfanar da juna gabaki ɗaya. Insha Allah. To ni tunda ba a samu wanda zai tambaye ni ba tambaya ta ƙarshe, ni ma zan ƙara akan abin da 'yan uwa suka faɗa. Bayan Allah, dole ko ka ƙi ko ka so, Ƙur'ani yana da abin ƙaye a cikin shi kuma wanda ya zarce na komai da kowa. Ka kalla ka gani wani littafi ne aka zo aka yi ƙalubale a kan shi yau shekara sama da dubu da ɗaruruwan shekaru aka kasa cika wannan ƙalubalen. Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bisuwarin suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin.
Suratin
Sai ya ce mene? A'a, fa in lam taf'alu walan taf'alu.
Walan An gama.
Allahu akbar. In ba ku yi ba, ba za ku taɓa iya yi ba, kuma har kawai yanzu ba a iya yi ɗin ba. Kuma duk ƙwazo da ƙoƙarin da aka samu waɗansu zindiƙai ko mulhidai ko kafirai ko mujrimai suna ta yi don ganin sun cika wannan abin da aka yi ƙalubalance su a kai, amma abin ya gagara. Wannan yana daga cikin abin da yake wato burge ni game da Ƙur'ani, bayan abin da 'yan uwa suka faɗa da kuma waɗanda lokaci ba zai bayu a faɗa ba. Har an samu wani yana faɗan wata magana yana cewa Ƙur'ani is for yesterday, today and tomorrow. Babu wani irin yanayi da za a kawo Ƙur'ani face sai kaga ya dace da wannan yanayi. Wannan muke cewa insha Allah ta'ala za mu ƙara dawowa a wani lokaci idan dama ta samu domin ji daga abin da yake insha Ƙur'ani mai girma domin mu amfana da baki ɗaya. Wannan muke cewa wa bihadhal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa
Salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Ya tafi ko? Abin bai yi ba?